Sarauniya TV, tashar al'umma.
Baba! Wayyo baba! Wayyo baba, ina ka shiga?
Mu akan biyan buƙatar zuciyarmu ba abin da ba mu aikata ba. Duk wanda ya zama wani a duniyan nan, da za ka tambaye shi, da zai gaya ma ya sha gwagwarmaya.
To gaskiya a cikin irin wannan fahimtar taka, ko kuma a cikin irin wannan ra'ayin naka da kake da shi, akwai kusakurai da tuntuɓe-tuntuɓe a cikinsa. Kai yaro ne, baka san duniya ba, amma duk mutumin da ya ɗanɗana duniya ya santa, irin masu shekaru na ko sama da ni, ya karanta tarihin mutanen baya, Fir'auna da Hamana da Dashayanusu, wa'annan sun ci karo da rashin nasara ne a duniyarsu saboda sun biye wa son zuciyarsu. Duk wanda ya ci ƙasa a duniya, duk mutumin da ya ci ƙasa a duniya, ya ci ƙasa a ƙarƙashin ƙasa, kuma zai ci ƙasa a gobar ƙiyama, to wanda ya biye wa son zuciyarsa. Wannan magana ba ƙirƙira ne ba, bari in gaya maka usuli. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada jasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya fi kowa iya kyawun magana da dacewa cikin abin da aka faɗa, yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka ƙwaya ɗaya. Idan wannan tsoka ta lalace, to dukkanin jikin ya lalace. Idan wannan tsoka ta gyaru, to dukkanin jiki ya gyaru. Ce ba wata bace, ita ce zuciya.
Malam, akan abin da zuciyata ke so, to fa ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ina ganin da za ka canja, ka fita daga son zuciyarka, ka bi abin da daidai yake ko gaskiya take, ko abin da gaskiya aka gaya maka, da zai fiye maka a rayuwarka. In ka ƙi jin abin da na faɗa, wallahi ba za ka ƙi ganin abin da na gaya maka.
Na ji malam, amma akan biyan buƙatar zuciyata, wallahi sai inda ƙarfi na ƙare malam.
Ya kamata ka tausaya min. Ka dubi irin wahalhalun da na sha a cikin yarinyar nan har zuwa haihuwarta.
Kamar yadda na gaya miki a baya, zuwan yarinyar nan gabaki ɗaya baya burge ni. Zuwan yarinyar nan bai min daɗi a cikin zuciyata ba. Zuwan yarinyar nan ya sa na kwana cikin baƙin ciki da takaici.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tunda kai baka farin ciki da zuwan yarinyar nan, ni ina farin cikin da zuwanta. Ba ni da wani buri a duniya illa a ce na haifi ƴa mace. Kuma ina gode wa Allah da ya bani ƴa mace.
Kuma ko shakka babu, sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan yarinyar nan. Dan ni ba na farin ciki da rayuwa da ƴa mace. Ba na farin ciki a ce yau ƴa mace ni ne mahaifinta. Babban abin baƙin ciki da takaici shine da na zo na samu cewa an haifi wannan yarinya a matsayin ƴata.
Ba na farin ciki, kuma ba zan taɓa yin farin ciki ba.
Ko da za ka raba ni da farin ciki na, don ita ce farin ciki na. Ba zan gajiya wajen gode wa Allah ba. Kuma ba za ka taɓa ganin daidai a rayuwarka ba, matsawan ka raba ni da wannan yarinyar. Babu burgewa ga namijin da baya ƙaunar ƴa mace sannan kuma baya tausayinta.
Wayyo Allah, Baba, ina ka shiga? Baba! Baba, ina ka shiga? Baba!
Malamin matsafa, lokaci ya yi da zan tafi na barka a wannan jejin. Zan yi wannan tafiya ko da za ta zamo ajalina. Na barka lafiya.
Gaskiya ne ta zo, don na ga muna tafiya ba zan iya ba ne, na gaza a nan gurin. Kina ji na da kyau? Babanki ne ya saida mun da ke. Ya saida mun da ke ne ba don yana kinki ba. Saboda yaƙi. Da tashin hankali da muke ciki a wannan lokaci. Saboda wannan ƙarnin da ya saida mun da ke, kun fi mu, ku da aka saya bayin ɗaukaka gare mu da ba a saye mu ba. Don haka ya sai da ke a gare ni don in kai ki wannan wajajen inda zan kai ki, wanda gashi na gaza ba zan iya kai ki ba yanzu. Saboda haka ke yanzu ki ɗaukan min alƙawari guda, ki sai da kanki da kanki a gurin mai sayenki. Amma idan kin sai da kanki, kuɗin ki mana wani aiki na ibada tare da mu, wanda da ni da babanki gaba ɗaya sai muna neman ki mana. Saboda haka ki ɗauki alƙawari?
Baba, na ɗaukan maka alƙawari, ko da zan rasa raina, zan cika maka wannan alƙawarin.
To alhamdulillah, Allah ya maki albarka, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Amin baba.
Duk abin da kika haɗu da shi insha Allahu za ki sha, za ki gani ba wani abin da za a yi miki. Ke kuma kar ki kwari wani, kar ki cuci kowa, ki tafi da duniyanki haka har da Allah ta kasance.
Na gode baba.
To, ai amma abin da nake so ka sani, duk wani wasu bayin da muke buƙata mu saya mu tafi da su yamma, duk mun gama saya. Saboda sai lokaci kawai muke jira, in lokaci yayi za mu ɗibe su mu tafi da su. Amma yanzu wannan kai mace ba wani daraja ne da ita ba, don gaba gaskiyar magana ba ta da wani daraja.
Ina mai tabbatar maka da cewa wannan mallaki na ce, kuma ba na farin ciki da zuwanta duniya. Babban abin baƙin ciki na da na dawo aka ce min an haifi ‘ya mace. Ranar na kwana cikin baƙin ciki da takaici. Ba ni da wani buri illa na ga bana rayuwa tare da ita.
To yanzu ina zuwa, zai kai kwana 7, sati ɗaya zai kai kwana 7. Abinda kasuwa ya kawo mana ya juya muka gani sai mu baka kuɗinka.
Na yarda zan siya muku da ita a matsayin bashi. Ni dai burina kada na yi rayuwa da ita.
To in ko bashi ne, Zai kai sati ɗaya, kwana 7.
Ko da zai kai sati 2 ko kuma ya wuce sati 2. Ni dai ku raba ni da wannan ƴa macen.
Magana ƙare.
Dan na san da a ce ba ku siye ta ba ma, to haƙa rami zan yi na binne ta. Dan ba na farin ciki da zuwanta duniya.
Magana ƙare. Ba shi, karɓe ta.
Na ba ku lafiya.
Shikenan. Babu kai yabe ta. Magana ƙare.
Wannan mallaki na ce.
Magana ƙare.
Kuma ba na buƙatar ta ci gaba da zama a matsayin mallaki na.
To magana ƙare. Eh.
Kai! In ka tafi ka dawo, har sai ya neme ka.
Ka taimaka ka bani ƴata. Bai kamata a ce kun raba ni da ita ba, ƙaramar yarinya ce. Bai kamata ku raba uwa da ɗa ba.
Ke, ba ni da ikon da zan ɗau wannan yarinya in baki. Ina so ki sani, wannan ya da kike gani, daga wannan lokaci ta ban mallakinki. Don kuwa mahaifinta ya riga ya siyan mana da ita. Jira muke ta tasa.
Yanzu muna ji muna gani. Tun daga wafatin ma'aiki, ‘yanci yana nema ya gagare mu.
Mu ɗauke ta, yi ƙasar yamma da ita. Don haka, ki ɓace min da gani tun kafin raina ya ɓaci. Don idan raina ya ɓaci, ni kaina ban san abin da zan iya aikatawa.
Sarauniya TV, tashar al'umma.